أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Mun ji shi.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Mun ji shi.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Na'am.
إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Na'am.
صدق الله العظيم.
To, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 11 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamanin da muna karatu a cikin Suratul Isra'i. Har misali ya zo muka kama misali da kisan Annabi Shu'aib. An ce annabawa guda biyar su ne Larabawa, daga ciki akwai Annabi Salihu. Sun ce kabarinsa yana nan da Annabi Ismail da Hajara da Annabi Salihu. Suka ce kabarinsa yana nan wajen, wato wajen haramin Makka, wajen Ka'aba. In ka juya baya, wato ta bangon a wajen da bangon wajen da ake cewa rabbana atina fid duniya, mutum yana iya kewayewa duka, amma daidai bangon. Saboda haka an ce kabarinsa da Hajara da Annabi Salihu. To an ce annabawa Larabawa guda biyar ne. Daga ciki akwai Annabi Salihu, daga ciki akwai Annabi Hudu, daga ciki akwai Annabi Shu'aibu, daga ciki akwai Annabi Ismail, daga ciki akwai annabinmu Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka ko za ka yabi annabi, in za ka yabi annabawa a ƙa'ida, to zamanin Annabi da Muhammad da kake ciki shine za ka fi yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ba ne ka yabi sauran annabawa, amma Annabi Muhammad shi ma ana yabonsa, ana yabonsa fiye da sauran annabawa. Ana gane karatun ko? To da wannan ne malamai suka ce shi Annabi Shu'aib an aiko shi da wato magana akan sikeli. Kuma su Yahudawa rubuce-rubucensu ba su fara rubuce-rubuce mai yawa ba sai daga bayanan akan Annabi Yaquba. In kun lura, Annabi Yaquba baban Annabi Ibrahim har zuwa 'ya'yan su ne wato Yahudawa daga ciki kenan. Waɗansu malamai ma suna ganin 'yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan, wato dukansu ba manzanni ba ne, annabawa ne. Kun gane ko? Ba manzanni ba ne, annabawa ne, 'yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan.
Baba Annabi Yusuf.
Eh?
Yaqub.
Eh, baban Annabi Yusuf Yaquba. Sai su wato 'yan uwan Annabi Yusuf wanda suka dake shi ko wanda suka jefa shi ko kuma wanda suka saida shi da nasi, to dukansu suna ganin, waɗansu malamai suna ganin shi su ɗin nan wato annabawa ne. Haka waɗansu malamai suka ce wanda kuka ji duk annabin da aka kashe, to annabawa ake kashewa, ba manzanni ne ake kashewa ba. Amma manzanni shine wanda ake kiransu ulul azmi, wanda aka aiko su masu littafi. Saboda haka waɗannan suna ƙarƙashinsu. Don haka Annabi Musa shine annabi mai littafi, Annabi Haruna shi wato annabi ne, ba manzo ba ne. Sai Yusha bin Nuh, ai shi ma ya yi annabta, shi ma ya riƙe annabta, ko ba ka ba ne? Ai da ya raka Annabi Musa wajen Arabian Gulf da Sweet Gulf nan, Majma'ul Bahraini din wanda aka haɗu wajen gefen Ra'asu Muhammad, har yanzu da sunan wurin akwai Sharm el-Sheikh, state ne ma, a local government a wurin. To wannan wurin har yanzu, to Daman port ne, port ma'ana kaman a ce Tin Can Island port, Baru port. Daman Baru ya kamata na Niger na Najeriya ya kamata ya zama port, amma ba a yashi tekun ba saboda jirage za su kafe, bai yiwuwa su zo manyan jirage su biyo wannan ruwan saboda sai an yashe shi. Ina fata an gane. Akwai kamfanonin da za a ba su saboda kimiyya al'umma manzon Allah, amma su zamanin Annabi Sulaimana aljanu za a sa su yashe. Ba ruwanka da kuɗin mai, ba ruwanka da kuɗin injiniya, ba ruwanka da kuɗin injiniyan, kawai wanda zai kula shine ifritu min aljinni. Da haka shi yana shawara da shi, shine shugabansu. Da haka shi ya ce mana ayyukum ya tuna bi arshiha, wane ne zai zo mini da wannan gado din? Qala ifritu min aljinni ana atika bihi, zan zo maka da wannan gado qabla an taquma min maqami, ka tashi ka shiga gida zan zo. Yace yayi nisa. Sai wani wanda ana kiran shi Nana Aisha tace yayi amfani da ismul azim, azim ne, ya ilahana. Wannan Nana Aisha hadisin ta ita ta kawo wannan, ya ilahana ilaha wahidu kulli shay'in ituna bi arshiha. Sai aka zo da gadon.
قال عفريت من الجن.
Allah ya ce ga wato ga ifritu min aljinni, shugaban aljanu daga cikin aljanu wanda suke zama a majalisin Annabi Sulaimana.
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Zan zo maka da wannan gadon kafin ka tashi ka yi break ka dawo, zan zo maka da gadon.
وإني عليه لقوي أمين.
Kalle ni, baka ga ƙarfi na ba? Wa inni la alaihi laqawin. Lalle kalle ni, duba ina da ƙarfi, baka ga ƙarfi na ba? Ni ifritu min aljinni zan zo maka break, ka tashi break kafin ka dawo zan zo maka da wannan gadon.
قال الذي عنده علم من الكتاب.
Wanda yake da ilimin littafi sai ya ce,
أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Ni zan zo maka da wannan gadon, ka kifta idonka ka buɗe, ka yi sigina, ka yi full, ka yi dim, kana yi kawai zan zo maka da wannan gadon.
فلما رآه مستقرا عنده.
Ana rufe ido kawai da ya ce ya ilahana ilaha wahidu kulla shay'in ituna bi arshiha. Ɗayan hadisin kuma ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram ituna bi arshiha. Sai kawai ga gadon yana zuwa, sai Annabi Sulaiman ya ce mai gadon.
قال هذا من فضل ربي.
Ya ce wannan falalan Ubangiji ne, daga Ubangiji ne ya bani.
ليبلوني.
Don ya jarrabe ni.
أأشكر أم أكفر.
Zan gode wa Allah ko zan kafirce?
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Duk wanda ya gode wa Allah, ya gode ma kansa ne kawai.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Duk wanda ya butulce ma Allah, Karim. Wannan suratul Naml in kun samu za ku ji ƙarshen labarin. Da haka ni zan tsaya, ba wannan labarin nake so in bayar ba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
To shine malamai sai suka tattauna, sai suka ce to shi wannan Annabi Sha'ibun da za mu yi kissan shi, suka ce wancan yarinya wanda Annabi Musa ya aura zai muku amfani, ku riƙe ku rubuta. Wancan yarinyan da Annabi Musa ya aura da ya ce ma matan in ku huna ki zauna a nan, bari in je in yi bincike halin hanya domin na daɗe shekara 10 ban bi hanya ba, amma zan je in tambaya.
امكثوا إني آنست نارا.
Shine waɗansu malamai suka ce baƙar fata ce. A baƙar fata, amma ba baƙar fata irin nawa ba, baƙar fata irin Ethiopia. Kun gane Ethiopia, kalan Ethiopia, kalan shi ne kalan ake malamai suka ce kalan Nana Isa dan Nana Maryamu, kalan shi ne kalan Fir'auna Ethiopian. Wannan kalan Ethiopian nan kalan shi ne. Suka ce wannan yarinyan da Annabi Musa ya aure ta tsintuwanta aka yi, amma su Yahud su suka ba da wannan tarihi. Amma duniyan ilimi na musulunci shi ma na kyankyasa labarin a karatu na a baya, na faɗa muku na musulunci, na faɗa muku na Yahudawa, na faɗa muku na Nasara. To haka ba ku bi na bashi a wannan maganan. To abin da yasa mun zo kisan Annabi Sha'ibu, saboda wanda suke karatu a suratul Qasasi suna cewa Annabi Sha'ibu wannan yayi tsawon zamani, bai zamani da Annabi Musa ba, yana sama da su kusa da Annabi Salihu da Annabi Hudu. Kaga akwai zamani mai nisa. Don haka kawai bawan Allah ne wanda aka turo Bil'amu dan Ba'ura, surkin Annabi Musa. Shi din ma renonta yayi, ya same ta an yadda ita a suka ce a Mediterranean Sea, a Mediterranean Sea, a wannan a wato Mediterranean Sea an tsallaken an yadda ita, ko kuma a ce menene, a Bahrul Ahmar. Shine Bahrul Ahmar din shine ya ratsa. Bari in muku geography shi yanzu. Bahrul Ahmar din shine wanda ya raba Misra da Isra'ila.
Ku ji karatun nan da kyau. Shi ya raba Misira da Isra'ila. Idan Saudiya suka ɗauko kaya, in suka ɗauko mai, kun gane, ƙasashen Larabawa idan suka ɗauko mai kan tekun suke bi za su tafi Europe. Kan wannan Barul Amar shine wanda suke cewa Red Sea da Larabci da Turanci. To kan tekun ne ake bi. Misira tana karɓan tax, tana karɓan haraji. Isra'ila tana karɓan haraji. Shine kan asalin tekun kenan da ya raba. Ai shekarun baya kaɗan sun yi ɗan kucece kucece. Ko yanzu ko mu Najeriya akwai bodanmu a kan teku, akwai bodanmu a sararin samaniya. Amfani Air Force, sojojin sama. Idan babu diplomasiya da ƙasa da kuke shiri da ita, in ta shigo kunnen jirginta, in ya shiga kan iyakanku sai ta biya. Mutane aviation su kuma su ne da wannan hurumin. Ina fata an gane. Ni ina son gaya muku yadda Turawa suka raba duniya. Kan ƙasa sun raba, kan tsibiri sun raba, cikin ruwa sun raba, tudu sun raba. Annabi Muhammad, wannan kuma za mu shiga hurumin masu ba da land. Duk wanda aka ba shi land ya shiga filin wani da kafa ɗaya, manzon Allah ya ce da 1 feet in ya shiga da kafa ɗaya, jahannama ya shiga. Saboda haka masu gyaran katanga, in ka zo za ka gyara katanganka, in ba za ka bar 2 feet ko 3 feet ba, kar ka kwashe katanganka gaba ɗaya ka sake shiga na makwabcinka. Jahannama ne ka bar ma 'ya'yanka da matanka, ka bar musu, kuma za ka je ka kwanta a kabari da tashin hankali. Don haka masu raba floti, rikicin floti yana da matsala ƙwarai da gaske. Ko a kotu in ka je, tambayan da za su yi maka, ko ka gada, ko ka saya, ko an baka kyauta. Abinda za su maka tambaya a kotu kenan. Haka lauyoyi za su maka tambaya fili. To don haka manzon Allah ya ce wani yana iya cin filin wani ya ga zama ba komai ba ne, saboda yana da arziki ko yana da ƙarfin kuɗi ko yana da ƙarfin mulki, amma dai jahannama ne ya jefa iyalansa a cikin wannan taku da ya yi. Don haka ahir al'umman musulmai, ku yi hatara da shiga cikin filin waɗansu da wanda ba naku ba. Kuma Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya shayar da gonan wani wanda ba nashi ba sai ya shiga jahannama. Sai dai in sun settling, sai sun in sun settling da wanda mai gonan. Kun san gonan sabai kai ya buga, suka ce to ba za mu sake shayar da gonan mutane ba. Ashe duk wanda ya shayar da gonan wani, ashe jahannama ne zai shiga, to ba za mu sake shayar da gonan mutane ba. Manzo Allah ya ce a'a, kanku yayi faɗi, ga abin da ake nufi. Duk wanda ya kwanta da mata tana da ciki, ya kwanta da matan wani, ko bata da ciki, ya kwanta da matan wani ya zuba mata maniyi, ita tana jin daɗi ta samu kuɗi, matan aure. Ka san matan aure, na san babu a Najeriya. Akwai matan aure da suke fita good evening fa, musamman in mijinsu ya yi tafiya, kuma suna nunawa su ba matan aure ba ne, sai ta fito ta ɗan yafa wani ɗan wani irin akwai jalab, akwai kimar, akwai hijab. Jalbab, akwai jalbab, akwai kimar, akwai hijab. Hijab shine wanda kuke sakawa na nisa'u sunna babba. Kimar shine wanda ake dan sakawa wata 'yar munafikan nan, 'yar kankanuwa zaka ganta. Kun gane ta ko? Kun gane? To bari in mun zo kan karatu a wurin zamu buɗe sai mu yi bayani. To malamai suka ce laifi ne a addinin musulunci ka shayar da gonan wani. Mata tana da ciki ko kuma an aure ta, mijin da ta ya aure ta in ya kwanta da ita, maniyin shi baya dry, baya expire, baya bushewa, baya sharewa, sai ya kai wata 3 curcur a jikin ma'aifanta. Duk yarinyar da ta kusa ta yi aure ta je ta yi zina, to ta tafi da maniyin, tamfirin maniyin wani namiji a waje, kuma duk zuri'an da in ya zuba maniyin shi a ciki za a samu gurɓatan maniyi. Ko ku yadda ko kar ku yadda, bincike na addini, bincike na zamani, bincike na ilimi ya tabbatar da haka. Ya rage naku ku je ku yi bincike. Na san babu a Najeriya. Ahir matan aure da suke gani suke common flash, suke basaja, su nuna cewa su ba matan aure ba ne. In aka je aka neme su aka yi zina, nan ya rage. Shin wanda ya yi zina da sun ɗin, shin za a kama shi da hukuncin wanne ne? Hukuncin manzon Allah ya ce duk wanda ya yi zina da matan aure za a ɗauki zunubin aikin ladansa gaba ɗaya za a danƙa ma mijinta.
Sai a ce to in ya yafe, in bai yafe ba jahannama zai tafi. A hatara ya ku matan aure, a kiyaye dokokin aure. Haramun ne a addinin musulunci matan aure ki zo ke dole ko duk a ce kina da kirki, in kin zo in ba mazajen ba mijinki ba ne ko ba ki san su ba, don maza suna wucewa ba ruwanki da sallama. Mace ta yi ma mata yan uwanta sallama, namiji ya yi ma namiji yan uwansa sallama, mata su gaisa da mata yan uwansu, namiji ya yi shakin da maza yan uwansa. Wannan shine addini. Nisa'us sunna da nisa'us sunna, ustaziya makaranta da wancan makaranta an haɗu don an yi shakin, wannan ba haramun ba ne a addinin musulunci. Laifi ne a addinin musulunci ka taɓa jikin matan aure, ka taɓa ta ko a keke napep da gangan da nufin jin daɗi, saboda akwai waɗanda zuciyarsu ya zama akwai nifaƙin. In sun zauna a cikin mota ko tasi, ko sun zauna a Model F, ko sun zauna a luxurious bus, ko sun zauna a wani abu, ƙarfi da yaji dai in dai babu shamaki tsakani, da gangan sai ya ƙirƙiro baccin ƙarya da gangan. Idan ya yi nufin da nufin jin daɗi ne taɓa jikinta. Akwai mutanen da suke shiga cikin kasuwa, in kasuwa ya cushe, ya cucurundo, ya yi holdom, ya cika, to shi yana so ya taɓa jikin mata. Da ya ga wanda tafi kyau sai shiga, sai zo jikinta kuma sai dan jingino a jikinta ya ture ta ce sorry madam. Ita kuma ta sa haƙorin haji irin na bagwanjan na, sai ta yaka da haƙorin da sai ta ce ba komai, don't worry, ba komai. A to zai ƙara jinginuwa kenan. Kuma ko a mota ne in yayi haka yake shingidu, ture shi. Katon kai kawai ka zo ka jingina jikin matan aure, tun kuɗe kan ki mutsike fuska ba wani in ya ce sorry, ki ce a ba sorry ba, da Allah ni ba na so irin wannan. Ki mata ki fuska, mata aure ne. Akwai wanda in ya buga waya halo, ya ji muryan da daɗi ya ce kai ka ji wata murya mai zafi, sai ta ce wa kake nema? Wallahi ina abun nan ne, kar ka sake kiran wannan, don't repeat again, please don't call this number again. Sai ce ah, who are you? Ha, ni matan aure ne mana. Ce ah, to ni ma ai mijin aure ne. Ha, mata sun san da wannan, na san babu a Najeriya. Ba kyau, ku kiyaye wannan sai Allah ya kiyaye ku. Ya rage naku, ni ban yi zafi ba, don Allah ku yi haƙuri, ba da ku nake ba, ni ban san wata wadda take yi ba. Kace wai me a Qur'ani?
Wa ila madayna akhahum shu'aiba.
Arma ai mun fassara shi.
Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusul mikyala wal mizan. Inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit.
Ba ni kaɗan mu ji, mu saki karatun.
Wa ila madayna akhahum shu'aiba.
A mun ji shi.
Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru.
Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta in ba Allah ba.
Wala tanqusul mikyala wal mizan.
Kar ku tauye sikeli kuma kar ku tauye, wato kar ku tauye mudu kuma ku tauye sikeli. Wato ga yadda suke yi idan an je awo a manyan kasuwa, in an je awo a ƙauyuka, in za a auno kaya, in ana irgawa sai a ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kun gane? Idan ka gane, in ka ce a abun nan ne 7 ne, in baka gane ba sai ce a to ai 8, kaga sai ce 8, 9, go, kaga ya cinye maka mudu ɗaya a nan ko? Sai ce 9, 11, 12,
Wailul lil mutaffifin.
Allah ya ce bone ya tabbata ga masu tauye mudu, ko kun san su ko ba ku san su ba.
Alladhina idza qatalu ala an-nasi yastawfun.
Ko kun san su ko ba ku san su ba, ko a garin ku ko ba a garin ku ba, bone ya tabbata, shiga uku ya tabbata ga masu tauye mudu. Mudu ya rage mudu wanda za a auni busasshen abun da aka aje, ko kuma hatsi wanda aka tanade shi, ko kuma ainihin wato abun da aka sussuka aka aje. Bone ya tabbata, shiga uku ya tabbata, wato kalmar azaba.
Wa wazanuhum yukhsirun.
Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun, suratul mutaffifina. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, ai in sun za su yi awo din, yuksiruna, sai su dinga tauyewa, suna boyewa, suna ma mutane wayo. Ko kuma mutum ya ɗauko babban tiya a wani gari, garrukan sun raba daban-daban, sai ya ɗauko tiya sai ya saka ƙaramin, sai ya cusa shi a cikin masara ko a cikin shinkafa ko a cikin gero ko a cikin sukari ko a cikin alabo ko a cikin garin fulawa, sai ya cusa shi.
Babban mudu sai ya aje a sama. Da ka zo sai ka ce kai, wannan babban mudu ne. Dumbulan farko sai ya dumbula, belle gari kama barbadawa ake yi. To in hatsi ne sai ya dumbula na farkon nan. In ya dumbula, dama an shimfiɗa babban tamfol, babban tamfol za a yi awo. Sai duba farko sai ya dumbula maka da babban mudu. Kana abun nan, iya ga dama sai ya kawo maka Fanta, ko ya kawo maka Maltina, ko ya kawo maka shinkafa kaza, white rice, ko stew and white rice, sai ya kawo maka. A samu maka don kar ka cinye da wuri ka gane, sai dan kawo maka abun da dan kashi kashi da dan nama nama don kashi, sai a dan hada maka, kana gogoya kana zarewa, ana zare maka kayanka. Kun gane? To idan aka zo za a auna, lokacin da ake awon nan, in ya auna sai ya cusa ƙaramin, sai ya cusa babban a ciki, sai ya fito da ƙaramin, da ƙaramin zai dinga maka awo, so ɗaya kawai zai maka. Wannan laifi ne babba a addinin Musulunci. Shi yasa aka aiko Annabi Sha'ibu don ya gaya ma mutane haka nan babu kyau. Sai ya ce me?
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Mun ji shi.
إني أراكم بخير.
Ni ina nufin ku da alkhairi ne.
وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Ni ina jin tsoro azaba ranar da za ta kewaye ku, wato shine azaban Allah.
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
أوفوا المكيال والميزان.
Ku cika awo kuma ku bar sikeli a inda yake.
أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
Wato ku cika awo kuma wato ku bar sikeli a inda yake, ku yi shi da adalci.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Ku daina rage ma mutane kaya, haka nan babu kyau, in ji Allah.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Rage sikeli da tauye mudu ɗin nan barna ne a bayan ƙasa. Wala ta'aso fil ardi mufsidin, kar ku zama masu barna a bayan ƙasa, in ji Allah.
بقية الله خير لكم إن كنتم
mu'minin. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Kai wato samun riba kankani ya fi alkhairi a gare ku, amma sai in kun zama muminai. Saboda haka masu sai da gishiri su barbaɗa ruwa, gishiri sai ya cika. Masu sai da abin nan, menene sunan shi, masu sai kai ko har nono fa, masu sai da nonon nan zaka ga masu sai da man shanu sai a samu ayaba, ayaba mai green, ayaba yellow. In an markaɗa ayaban yellow, in an markaɗa kuma sai a kwaɓa shi da man shanu, sai man shanun kuma sai ya ciko, sai ka gan shi dewa, ka san yana da kamshi, sai ka ɗauka man shanu ne gaba ɗaya. Idan ka zo ka sa a ruwa, a wuta za ka tafasa shi, nan za ka gane kuskurenka, tunda ba kwastoman ka bane, shi ya sayar ya ƙara gaba. Haka nan masu sai da madara su ma suna mixing. Masu nono ana amfani da garin kuka, kuka wannan kuka ɓoye ɗo, ɓe ɗon huwa ɓe ɓoye, to ɓe waɗi ɓoye a heftata, sai dai a nana wato ɗumani mai lammi, sai dai ka ji wato nonon ɗin wato ya yi tsami. To Allah ya ce yin hakan nan wato zalunci ne, kada ku yi hakan nan, babu kyau. Sai kuma ya ce me?
وما أنا عليكم بحفيظ.
Annabi Shaibu ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban zama ina bibiyan ku kasuwanni ko in bi ku gidajenku ina hana ku ba, ni na gaya muku dokan Allah ne.
قالوا يا شعيب.
Sai suka ce ya Shaibu.
أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا.
Sallolinka da kake yi ɗin nan su suke umurtanka ka mu bar abin da muka tarar da iyaye da ai gado muka yi wannan tauye mudu da sikeli ɗin nan.
أو أن نفعل في أموالنا
ma nasha. Ko kuma da mu da dukiyarmu, mu muka sha wahala muka tara dukiyarmu, ka hana mu tara abin da muke so mu tara. Har yanzu masu yin cincin su ma suna ɗauko alabo su saka a cikin fulawan, har masu abin nan. Yanzu a doka in ka saka sugarin a cikin abin nan aka tambaye ka siga ne, kai kuma ka je ka saka sugarin ka ba mu mutum, laifi ne. Ko kika zo za ki yi miya kika saka kafi zabuwa, ba halin kafi zabuwa ba ne, wani in ya ce yana rikita mishi jiki, kika yi kamun ranar kiyama za a bayyano miki da shi. Haka nan wanda ya zo, abin mamaki wala sai ka je sayan dankali, a robobin da suke saka dankali sai su saka buhu. In sun saka buhu sai yayi wato sai yayi doro, wato suna kiran shi goyo. To in an saka dankalin kaɗan za a saka, sai ka ga dankalin ya cika tim, sai ka ɗauka da yawa ne, kuma ƙananan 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 ne a ƙasan, sai a ɗauko manyan sai a jera. Wannan ya juju wa ma juju, haka rayuwarsu yake.
Har tumatir haka suke.
Har arama ya ce har tumatir. To masu tumatir, to Allah ku ya guri, ni ba ni na faɗa ba, arama ne ya faɗa, ya ce har da ku. Ya juju wa ma juju, ku saurara. Da Zirƙannaini ya zo da rundunansa, yana zuwa da runduna wato Mutane dubbai yake zuwa, alaf yake zuwa. Idan ya zo duk garin da ya zo, kuma yana da ƙaho, kram na ƙaho na gold, ya sai saka shi a kai. In ya saka shi a kai sai ya dinga tafiya. Kuma yana jin yaren wurare daban-daban yana ji, Allah ya hore masa. Kuma bawan Allah ne, amma waɗansu sun ce annabi ne. Sun ce to in annabi ne, to fa'ala ala nisa'in nabi, yana aikatawa ne akan harcen annabi abin da ya bashi umarni. Fa in kana nabiyan, fa in kana abdul salim, in ya kasance bawan Allah ne, to ya kasance kuma wato ilhama ne ake mishi. To Zulkarnaini da ya zo ya samu aka ce mishi ga Zulkarnaini Allah ya kawo ka, muna jin labarin ka yanka, tunda Allah ya kawo ka muna godiya, muna godiya da zuwa, ban girma ne da kai mana wannan, amma alfarman da muke so, za mu baka kayan gona, za mu baka gwalagwalai da muka nema muka tsinta. Don haka abin da muke so da kai, ya juju wa ma juju su ma ba larabci ba ne.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض.
Kalu suka ce ya Zulkarnaini, ya Zulkarnaini, inna ya juja wa majuja, wa quri'a bil fata, ko ka karanta ya juju wa Majuju ko ya juja wa majuja, kun gane ko? Duk in ka karanta haka wannan yayi daidai. Saboda haka sun fitine mu a bayan ƙasa, cinye mu suke yi, su ɗibe abun ɗibewa, amma me ka gani tsaya?
هل
Shine sai Zulkarnaini ya ce to bari in je in duba. Shine sai ya shiga fadakala, wato sai ya shiga, sai ya je yana spy, yana kallon su, sai ga wannan wanda tafi ƙarfin wannan ta cinye wannan, wanda ya fi wannan ya zalunci wannan, wanda ya fi ƙarfin wannan. Yanzu rannan fa abinci da aka raba a nan, waɗansu suna waje ba su samu ba, ba su san kuma in mutum ba rabonsa ba, ko kana nan in an baka wallahi ba za ka samu ba, amma ka kuma ka ci rabonka ya fi alkhairi da ka ci da zalunci. Wanda aka ba su yara ƙanana suna fita aka runtuno za a ƙwace musu. Wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne, ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Kar ku koyi wannan ɗabi'a, ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Kamata yayi ku dinga nunawa ma addini, ku nuna ma mutane addini kuke yi a nuna. Amma yanzu in kun ƙwace, mutum ya saka hope, kuna tsammani ba za a yi shari'a ranar lahira ba? Za a yi shari'a. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Allah ya kare.
آمين.
Saboda haka Zulkarnaini ya shiga ya duba ya ga zalunci, sai ya ce to na gane yanzu, tun da na gane yadda suke zalunci, ga yadda zan yi maganin su. Aba Hurairah ya ce wa hafara kulla yawmin, kowane rana suna tono, za su tona. Fa iza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakka, in wa'adin Ubangiji ya zo tonon, za su ga katangan ya faɗi, yana faɗuwa tonan kuma
وكان وعد ربي
haqqa. Allah ya ce faɗuwan katangan ko rushewan katangan tabbas sai ya rushe. Amma ku saurara, bincike na zamani, sai Turawa suka ce to in dai katangan nan da aka ce zai faɗi, su ba su yadda ba, babu katangan. Idan har akwai katangan, sun yi bincike suna research, don haka su ba su gani ba, don haka babu katangan. To ai katangan Allah yana ɓoyewa. Ai akwai malaman da kansu yayi zafi, wani kawai in ya zo fasara sai ce maka saman nan akwai filas wanda aka tare. To filan ina filan yake? Yana gidanku ne? Kawai ka yadda Allah ya ɗaga ya ɓoye kayansa, ya ɓoye, ya ɓoye. Amma neman wani tawili kana so ka yi musu, wai saman akwai gwafa, wai akwai abin da ya tokare kamar rumfa. Ina ruwan Allah da wani rumfa? Ba ruwan Allah. Shine Allah ya nuna Allahntakan. Ai takarar da Allah ya zuba duk duniya, masu bautan gumaka za su iya cewa su ne da kaza, su ne da kaza. Amma saman nan idan Allah yana tambayoyi a Ƙur'ani, duk technology ka baka isa ka ce kai ka kera sama ba. Shi yasa ba a samun wanda yake cewa shi ya kera sama. To tun da haka ne yanzu barna a ɗauki kashin abu a haɗa a yi, wannan ba daidai ba ne. Wannan ka duba fa, wannan ɗan wake wannan in za a yi waɗansu ta yi algus. Ɗan wake wannan manja da kuke gani, manjan nan manja, wallahi algus mutane suke yi a ciki. Manja wannan common manja da kuke gani algus ake yi. Wanda suka san manja in sun ɗanɗana suna ganewa. Kuma sai kin je kin saya ki ga wani tiƙa a ƙarƙashin manjan. Wannan gero da kuke gani, gero nan da kuke gani, ko dawa ko masara, idan in yana so ya ƙara shi yawa sai kaga ya juye kamar mudu 10 na masara a ciki. Shine in ka juye buhu sai kaga ƙwaya ɗaɗɗaya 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 a ciki, ya juye yayi algus ne.
Wani kuma dawa yake juyewa, in tsadansu yayi ba a yi algus, kamar masu kero da kananzir. To abun ya shiga ciki, kuma da shi ne ake karya ƙasa, da shi ne ƙasa take karyewa, da shi ne darajar al'umma yake rushewa, da zalunci ne al'umma suke rushewa. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Kace wai me?
Inna Yajuja wa Majuj.
A'a, na fita Yajuju, ba kai Yajuju kuma.
Qalu ya Shu'aibu.
Ɗaya mana.
Qalu ya Shu'aibu.
Ɗaya. Yajuju kana so su same ka ne? To ba ka so mu bar maganar Yajujun nan.
Qalu ya Shu'aibu.
Ya Shu'aibu.
Asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una.
To bari yi maganan Yajujun din a hadisi kaɗan sai na wuce. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo, wato za su zo da tawaga runduna uku ne. Rundunan farko in suka zo suka samu kogi ko ƙorama sai su shanye, ko teku ne suka samu za su shanye. Runduna na biyu in suka taka sai ya zama foto-foton ya zama, wato ya zama burtali. Runduna na uku in suka zo sai su ce kamar ruwa ya taba zama a nan, kamar ruwa an taba ruwa a nan, amma babu ruwa. In sun zo mutane fa za su dinga lamushewa, ham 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 ham. Ga wani wuta kuma in ji Annabi Muhammad zai fito daga Yamal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan Yamal ɗin nan ne kabila da ya kashe ɗan uwansa gudu ya koma Yamal. Yamal ɗin nan da kuke gani tarihinta tana da tsohon tarihi. Nan Abrahata ya yi ɗakin Ka'aba. Wani ya ce kar ka yi wannan ɗakin Ka'aban, akwai ɗakin Ka'aban gaskiya. Ya ce zan yi. Kawai da ya yi shine wannan ya lallaba da dare ya zo ya kashi abunsa, ya jibga wani katon kashi, ya zo ya gwaggoga ma Ka'aban. Sai aka daina ɗawafi a wajen. Abrahata ya ce wallahi na koyi faɗa yaƙi a wajen Farisawa, da a Farisawa suka mini training ni iya faɗa da giwaye, don haka ina da giwa. Ina Mamut giwa, dama tana na standby, tana aje ko ta kwana standby, sunan giwan Mamut. Ya ce ina Mamut, aka sasar mai kula da ita ya tasar da ita ta tashi. Wannan addinin musuluncin idan ba don Allah ya tsare shi ba, ba za ku samu addinin nan ba. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wahalar da suka sha da giwaye, giwa kawai sai ya taka cikin mutum sai kaga hanjin shi ya fita. Suka tare mana addinin musuluncin nan, mun samu addini a bulus, a sauƙi, a garaɓasa muka samu. Sahabi zai zo zai yi kalmatu shahada, yana gani yan uwansa suna shahada, sai ya zo a guje. Wallahi giwan nan in ta ɗauka wannan hancin ta nan wanda take naka take lankwashe wannan, in ta yi haka in ta zabga ma sahabi, wallahi sai faɗi ya kare. In sahabi ya zo da doki a guje, in ta yi fi sai kaga doki ya ɗagu da kanshi ya faɗi. Haka suka tare mana addinin nan, aka dinga kashe sahabbai, aka dinga kashe sahabbai babu iyaka. Suka tare mana wannan addini. Amma ku saboda zalunci ba ku ba, kun bar addini yana sakwarkwacewa, kuna kallon masu addini suna cikin wahala ba kwa taimakon su. Kun tara kun aje, me za ku yi da shi? Kina da hijabi biyar, wata bata da hijabi ko ɗaya, an kawo hijabi ɗaya za a raba, kina nema ki yi baba ke ki ɗauka, me za ki yi da shi? Ba daidai ba ne. Kina da abincin da za ki ci yau da gobe, ga wata an bata guda ɗaya, kin zo za ki ƙwace nata, me za ki yi da shi? Menene abin da baki ci ba? Menene abin da baki saka ba? Menene abin da baki sha ba? Me yasa kuke irin wannan? Mace ku mata ku kuke rarrashin miji, miji maza kaga suna yin alheri. Ki zo ki samu jikin mijinki ki dafa shi haka, ki haka, hello baby, haka za ki ɗan yi haka, ki hello baby, sai ki dinga haka. In yana da gemu ki dinga tabawa, kina haka. Wa yustahabu lihiyati, ba haka ba? In za ka yi alwala ana so wa yustahabu, ana so ka tsatsefe gashin gemu. Ba ruwanki. In ana wani wrestling, ana wani abu, ka ji bari an baku formula, an baku ko an wuce. Idan kina zaune da mijinki, kar kina kallo ko a TV ne ki ce wani ya burge ki, ko aran ne kika ce ya burge ki, zai yi jaushi. Ba a faɗa. In arama na karatu ko ya yi daɗi sai ki ce kai arama nan bai iya karatu ba, mai gida ka fi shi iya karatu. Sai ki je mai gida ya ce ai dama lokacin da muka yi karatu da na Talatu mai tumatur. Amma ana wrestling, ga wani ya sa kayan wrestling yana wrestling, ana kice kai wannan ina son wannan gaye, ina son wannan gaye. Wallahi in yana da kishi sai ya jaushi.
Ba a yin haka. In mijinki yana tafiya da ke ko a mota ne, kar ta fartu gitama, kar ki dinga lalle kan ido, kina zazzare ido, waye wannan? Ah, wannan wane? Ba a haka. In ana mijinki kawai zaki kawai, tunda ana tuƙi ne, ki dan juya haka kawai, ki cross leg a mota, tunda motan ke da shi ne, ki juya kawai ki manna bangonki a jikin, amma a kulle ƙofa da kyau fa, dan in ba haka ba in ƙofar ya buɗu zaki faɗi. Saboda haka a kulle, a danna pin. In an danna sai ki juya baya. In ya ce ya yau kuma zaman baki kallon gaban mota? Ai kawai mai gida ina kallon ka kawai sai ina ganin wani tauraro, wani walƙiya, wani sai ka ji ya ce don ma yanzu mun fara zuwa ya kare da ya zuwa mana. Aka ake tsara mai gida. Amma wai kika zauna wai ke kina da mai gida, wai kina kallon fim, kina cewa ga wani, wai ga fans ɗinki. Aikin buga ba nunawa. Ki nuna ko yaushe kawai mai gidanki shine kan gaba. Wannan shine addini, wannan kuma shine zamantakewa. Allah ya muku albarka. Wanda ba sa so Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya muku albarka. Masu sauraro Allah ya muku albarka. Kace wai me?
قالوا يا شعيب.
Suka ce ya Shaibu.
أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا.
Sallolin kan nan ne suke umurtanka mu bar abin da muka tadda iyaye, ma ya abudu aba'una, abin da iyaye da kakannu suke yi mu bari.
أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Ko kuma mu bar aikata abin da muke so da dukiya. Ai mu muka nemi dukiyan, da dukiyar mu a hana mu abin da muka ga dama.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Tab, lalle sannu shiryayye, sannu bawan Allah, sannu mai sallah, sannu mai salati, sannu sannu. Kaga wannan izgili ne. Kaga sannu mai sannu shiryayye, kaga kalmar da suka gaya mishi me?
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Ai mun ji shi.
قال يا قوم.
Yace ya ku mutane na.
أرأيتم إن كنت على بينة من ربي.
Ba ku gani ya kasance a bayyane a gare ku ba, Ubangiji ya bani.
ورزقني منه رزقا حسنا.
Ai Ubangiji ya bani arziki, arziki mai kyau.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
Ai ban hana ku cewa kada ku tauye mudu, ku tauye sikeli, ni kuma in je in yi da dukiya na ba. Ku gani ma ina bin dokokin ba?
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Wannan wa'azin da nake muku ina nufin gyara ne kawai wanda za ku daidaito wajen Ubangiji ku samu rahaman Allah.
وما توفيقي إلا بالله.
Kuma ban dogara da kowa ba sai da Allah, kuma wanda zai dogara ya dogara da Allah.
عليه توكلت.
Ga Allah na dogara.
وإليه أنيب.
Ga Allah na mai da al'amari gare shi.
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم.
To nan ga wani magana, wani darasi da zamu ɗauka. Akwai mutumin mata idan tana gaba da mijinta, ko ya gaya mata gaskiya ba ta amfani da shi, don tana jin haushinta. Balle ma a ce ma mijin ɗin ma yana shirin zai ƙara aure. Duk abin da ya faɗa munafiki ne na ɗaya tukuna. Abokanansa duk munafikai ne. Wallahi ko ya zo ya yi tahajjud, ya yi an sa albarka, kowa na ganin shi mutumin kirki, da ta ganin shi ta ce in wannan abokananka munafikai, wai munafikai kawai don zai ƙara aure, wai abokanan sun zama munafikai. Wata fa har baban mijinta fa wallahi tana cewa, in ta ce, ya ce mata ina tsohuwar gidanki nan mai kirki, lalle baki santa ba kuwa baba, ai baba munafika ne. Wai za ta sa ɗanta yayi aure, wai shine wata zama munafika. Alamatul munafiquna salasatun, alaman munafika ko munafiki guda uku ne. A wani wuri alaman munafiki guda bakwai, a wani wuri alaman munafiki guda biyu, a wani wuri alaman munafiki wato guda ɗaya, a wani wuri alaman munafiki in ya iya tsara magana, ya iya shirya ƙarya, ta iya shirya munafurci. To ka bani alaman munafika yadda ta iya tsara magana a cikin Alƙur'ani, suratul munafiquna.
إذا جاءك المنافقون.
Yayi nisa. Yayi nisa, yayi nisa.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم.
Wa idza ra'aytahum, in ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, ga jikinta zai baka sha'awa, zai burge ka, zai yi kyau, inji Allah.
وإن يقولوا تسمع لقولهم.
In ta zo za ta yi magana, saboda iya shirya ƙarya, saboda iya shirya munafurci, za ka ji wato tasma'a, sai ka saurara mata.
كأنهم خشب مسندة.
Amma zuciyarta ka ce ka annahum khushubun musannada, ka ce katako ce wacce aka jingine ta, amma jingine ne ga katako amma seri ya cinye katakon, ba zai yi gini ba, zai yi rufi ba, Ba zai yi wani aiki ba. Ko daga abu za ka yi, sai dai katakon ka matsa zai yi fus, sai ya fashe. To haka tana nan fanko ne, babu imani, babu nagarta, babu alkhairi, babu lada, babu rahama, babu sakayya ta tare da ita. Wannan munafikai ne da wannan siffa. Sai siffan munafikai na biyu kuma, wanda ya bada siffofi guda uku, shi kuma guda biyu, shi kuma yana nan a suratul Tauba. Idan suka zo suka zauna a angul ɗin majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan masallaci babba na Madina wanda ya taɓa gobaran nan, wannan masallacin in suka zauna, manzon Allah gashi na anan, ga muhajiruna anan, ga al'ansar anan, ga waɗanda suke zuwa tambayoyi ga suna anan. To su munafikai za su zauna a angon. Wallahi siffan munafika yanzu ba in ana wa'azi ba sai ta ce yau wa'azin nan fa da ke ake yi. Eh, shine siffofin su kenan. Eh, yau wa'azin nan fa da ke aka yi. Eh, ba kuma laifi ne a addinin musulunci, ba kyau. Je ka ainihin suran ka mu karasa saboda time ya tafi.
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم.
Kar kiyayyen da ke tsakanina da ni da ku in gaya muku gaskiya.
مثل ما أصاب قوم نوح.
Sai ku ƙi amfani da gaskiyan abin da ya sami mutanen Annabi Nuhu, ya gaya musu gaskiya sun ƙi amfani da gaskiya.
أو قوم هود.
Ko kuma mutanen Annabi Hudu, ya gaya musu gaskiya, wato ba su yi amfani da gaskiyan ba, Allah ya turo is.
قوم صالح.
Ko mutanen Annabi Salihu, ya gaya musu gaskiya suka ƙi amfani da gaskiyan, Allah ya turo raƙuma.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ya ku Qurayshawa, Umayyatu bin Khalaf, Amru bin Hisham, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, An-Nadr bin Haris, manya manya gaggagaggan Qurayshawa, kun ba mu manzon Allah wahala, kuma kuna tafiya tycoon business. Duk waɗannan da muka irga su 'yan tycoon business ne, suna da kuɗi. Abu Lahabi shi kan ma ai fasa kan ɗan shi aka yi a wannan a Jordan ɗin, fasa kan ɗan shi aka yi, aka turo zaki ta fasa kansa. To in ba walakanci ba, ka zo da ka tufa ma manzon Allah yawu. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana kwance bai da lafiya, dan shi Abdullahi ya zo ya ce manzon Allah, babana ya kwana yana tumurmursa, yana juye-juye, cikinsa yana zafi. Manzon Allah, tunda ka taimaka zan kawo ruwa ka masa addu'a in kai ma babana. Kuma ruwan addu'a in zaki yi addu'a ko ke ne addu'a, tiririn bakinki ne yake tiriri tiririn, ko in kin gama karatu ki hura ruwan, shine addu'a. Ina fata an gane. Ba wai in kana addu'a ba ko na bacci ko na shafawa, in ki karanta ayatul kursi da falaki da nasi na farko first batch, sai ka shafa, sai ka shafa anan, wato ake hurawa, ko kuma tiririn bakinka ya dinga tabawa. Amma ba wai sai ka wani ma sai ya yaka sai a shafa ba yi ba. First batch, second batch, third batch. First batch kai, second batch daga wuya zuwa maɗauri, na ƙarshe daga maɗauri zuwa yatsotsin kafa. Shikenan ka kafa kafa uku kenan, sai ka kwanta ka yi bacci. Juye juyenka da zaka yi, mala'iku za su zo ɓe wara ɓe wailitama a anda a wailiti sonoye, ba za ki san adadin kwanciyar da kika juya ba. Allah ya muku albarka. Me ya faru a suratul?
وما قوم لوط منكم ببعيد.
To ku Qurayshawa, Umaytu bin Khalaf da An-Nadr bin Haris, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, Amru bin Hisham, wa ma laysa minkum bi ba'id, ba nesa
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ba nesa kuke da ƙasan Sodoma ba, wanda Turawa suke kira Magora. Ba nesa kuke ba, ai sai kun bi ta Sodom, in kun bi ku danno, ku ratso, ku ratso kafin ku zo Sham, ku zo kasuwanci, ku kawo kayan amfani na Makka, ku zo ku sayar, ku sayi gilashi ku koma da shi, wanda Canisawa ko kuma mutanen Indiya suka kawo, ku koma da shi. Sulken baban Khalid bin Walid abun nan har Sham aka zo aka saye shi, kuma ƙasashe daban sun yi aiki da sulken. In ba ka ba, itace suke haɗawa na dabino, sai a fere shi kamar gwangwala. In an haɗa, an haɗa, shine bulletproof ɗinsu na mutanen da wanda yake tare kibiya. To shi nashi shine aka zo aka fara samu da karafuna aka je, saboda suna da technology da kimiyya, suka har hada, suka hada karafuna, amma karafunan sun yi shi kaman can yana lankwasuwa, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi lankwashe, zai yi kaza. To sai suka bashi. Shine da aka kama shi, aka kama Walid ɗan ƙanin Khalid bin Walid. Khalid bin Walid shi yana gadin Makka, shi bai tafi yaƙin Badar ba, amma ƙaninsa Walid ya je. Ƙanin ya ce ni kam na riƙe takobi mai kyau, Amma ko taba wani musulmi ban taba ba. Aka ce me yasa? Yace haka na tsaya sakakau abuna, aka zo aka kama ni fursunan yaƙi. Ni saboda na riga na musulunta, in nace ba zan zo ba zai zama fitina. Idan na zo kuma ana kama fursunoni in gudu, ga doki ina da shi don babansa mai kuɗi ne, in gudu. Na ce ba zan gudu ba, na tsaya sakakau aka kama ni. Manzon Allah ya ce ina sulken babanku wanda ya je ya kawo? Khalid bin Walid ya ce zan ba da komai, amma ba na so na ba da wannan sulke saboda history, zan aje na babanmu ne. Manzo Allah ya ce to da shi ne za mu fanshi kaninka, in ba ka so ka je, in kuma kana so ka kawo. Aka kawo aka fansa. Wanda yake auren Zainab yar manzon Allah sallallahu, shi ma ya shigo ba, ya shigo Badar. Duk da Abu La'abi da Utaiba da Utuba suka zo suka ce masa ka saki wannan, ka nuna ko matan aure ne za mu sa mijinta ya sake ta ka aure ta. Ka saki 'yar manzon Allah don mu cusa mishi bakin ciki. Mu ma 'ya'yansa da Zainab da Ruqayya ba za mu aure su ba. Ai shine Sayyidina Usman ya aure su gaba ɗaya. Wannan ta rasu ya sake auren wannan. Dama ai Utuba da Utaiba shine za su aure Ruqayya da Ummul Kulsum, 'ya'yan manzon Allah, 'ya'yan Abu Lahabi. Yace za mu tafi Sham kasuwanci, mu je mu cusa ma manzon Allah bakin ciki. Jatuman ta ce ku je ku cusa mishi, in kun cusa mishi ni kuma zan dinga saka ƙayoyi, in zai fito sallah zai fita zai tafi Ka'aba da asuba, ƙayoyin su soke shi ya je ya dinga yi haka, zan dinga mishi har ku dawo. Wata 3 za ku yi ko wata 6 kafin ku dawo, ni ina gasa mishi, kai kuma je ka cusa mishi bakin ciki. Sai Utuba da Utaiba din sai suka ce to, sai taso sai ya zo ya ce baffa ba za mu aure 'ya'yanka ba, ka shigo da addini nan ba za mu aure 'ya'yanka ba, ka je ka san duk abin da za ka yi, in za ka dafa su ka shanye su, ka yi abin da za ka yi da su, ka je ka yi. Wannan 'ya'yan waye zai aure ka? Mun bar maka su, ba wanda zai aure ka, kuma za mu bar wani aure ka ba. Hak sai kaki sai tufa ma manzon Allah pam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Farin jakada mai babban masallaci ya ce ni ka tufa mini wannan yawo, ɗa ne kake gare ni. Allah na roƙe ka, kana da halittu kala-kala, sai in ka hore ɗan adam zai sarrafa shi. Allah na roƙe ka, ka haɗa wannan yaro da masifan karnuka daga cikin karnuka da ka halitta, kowane irin kare ne na kira shi, ka mai kafa huɗu, ka haɗa shi da masifan kowane kare. Sai ya sauke, ya ce oho, don ka yi addu'a, addu'an banza. Manzo Allah bai ce komai ba. Sai ya dawo wajen baban. Baban Abu Lahab ya ce masa me kai mishi? Ya ce ai na ce ba wanda zai aure wannan 'ya'yan, mun bar masa, dan haka na tuba mishi yawo. Ya ce kai daidai. Sai ya ce to amma da kai me ya faɗa maka? Ya ce to ya yi addu'a, ya ce wai Allah ya haɗa ni da masifan kare. Wani kare? Mu da muke da ga bayi da kuyangi ga dawaki, muna nan ana kewaye da ni, ana tafiya ga tukuba, wanda in ma an gamu da yan fashi ana tafiya ga runduna za a tare. Saboda Allah ne ya faɗa Abu Lahab yana da kuɗi. Ba ni na faɗa ba, billantana ka ce to na san hamini miliyan nake yake da shi. Allah ne ya faɗa yana da kuɗi. An yi laftu, an loda raƙuma, ga safiyar raƙumi wanda extra in ma an samu rashin lafiya ko wani abu, an yi convoy ana tafiya. Wallahi sanda aka je waɗannan tsibirin kawai Abu Lahabi kawai sai ya ji kukan zaki. Ka san zaki in yana kuka dabbobi ɓuya suke yi ba. Allah ya mata kwarjini.
Gaskiya.
Da ya ji sai ya ce to addu'an dan uwana, maza maza ku ɓoye shi. A wani ƙauli suka ce wannan kaya da suka saya mangala mangala, aka sa raƙumi suka yi down suka kwanta, aka ɗibo bayi masu ƙarfi suka dinga ɗibo kayan na ya kwanta ƙarƙashin kayan, aka dinga lafta masa aka ɓoye shi. A wani ƙauli kuma suka ce a'a, wajen shi wannan Jordan ɗin yana da waɗansu kwazazzafo irin filaito, irin dutsunan nan, saboda haka sai shiga wani ɗan kogon dutse, sai shiga, sai aka dinga lafta kayan, aka tare bakin kogon aka danne su ma da bayi da abun nan ɗin, sai aka zo aka sa su sai suka kwakwanta a bakin. Ka san su Qurayshawan Makka haka suke yi. Da Sayyidina Ali zai fita yayi gudun hijira, sai ya ɗauki Fatima guda biyar. Fatima guda biyar zai tafiya da su. Ya tafi da kafa, za su tafi da ɗan abun hawa, a sauka huta, a sauka huta, har da Nana Fatima wanda ya auren har da ita a ciki. Da ya kama zai tafi, Qurayshawa sai suka haɗa su da bayi, suka ce su yi faɗa da su don a kashe Sayyidina Ali, su kwashe wannan matan. Kaga za su samu manzon Allah sun yi masa, za su mishi wani kamu, an kwashe yarsa, an kwashe jatuman Sayyidina Ali, an kwashe yar gidan Sayyidina Hamza. Kaga mutane ne sun cuce su da yawa, suka kwashe. Aka zo Sayyidina Ali ya ce yau in na bar waɗannan Qurayshawan suka gama da ni, An gama da musulunci kuma za su samu abun gori sai inda ƙarfi na ya ƙare. Saidina Ali sai sauka doki. Da suka zo sai aka turo masa bayi, irin bayin nan su ainihin 'yan Makkan Ƙurayshawan. Saboda haka sai su Ƙurayshawan sai su suka koma baya, suka turo waɗannan don a gama da su. Da suka turo su gaba, sun zo gaba, Saidina Ali ya cire biyu, ya cire kan biyu. Kawai sauran sai suka falla da gudu, suka ce wannan ba za mu iya da shi ba. Saidina Ali ya ci gaba da tafiya, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, ya tafi da su lafiya, ba wanda ya bi shi. Haka suke yi, in ka zo zaka gudu su tare ka. To ina ba ku labari, wannan zakuna ɗin, sai zakin ya zo yana kuka. Sai baban ya ce to yau kuma zakin ya ƙi taɓa wani bayi, sai aka lafta bayin a kai. Sai zakin in ya hau ƙasa, yana da farce da ƙafa, in ya haka kawai, in ya kama abin nan ko rigar mutum, in ya haka kawai sai ya jefar da shi, sai ya ɗaga, sai in ya jefar da kai zaka sake dawa. Ai zakin an turo ta ne da izinin Allah ne, kuma ko ka yi faɗa da ita ba za ka yi nasara ba. In ta haka ta jefar da wannan, ta jefar da wannan, ta ciccire kayan da suka tare, idan an lafta akan shi ne, idan kuma akan kogon ne masu marubuta da suka faɗa, to sai ta cire kofan kogon ya buɗu, sai ta kama kokowan kansa, sai ta fasa kanshi fas. Kaga ya mutuwan kafirci. Manzan Allah, ka tuwa manzan Allah yawu. Abdullahi bin Ubay bin Salul fa ɗansa shine ya ce ma baban, to tun da na ga baka da lafiya, gashi na karɓo maka ruwan addu'a a wajen ma'aikin Allah, ka ɗan sha ko jikinka zai yi sanyi. Sai ce daga wajen wa ka kawo? Sai ce daga wajen Muhammadun Rasulullah. Ya ce ai da ka kawo fitsarin uwa ka yafi alheri. Wallahi ku duba ku gani, wannan Imamun Naumi ya yi littafi a ruwan da manzon Allah ya taba, idan ka yi amfani da shi ba kai ba ciwo. Ruwan alwalarsa in ya rage in ka sha ba kai ba ciwo har abada, balle ka shafa a jikinka. Kai ƙaho aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ijama ɗin ƙaho wanda aka zamanantar da shi, da aka yi ƙaho manzon Allah ya ce masahabin, je ka adana jinin nan, ka je ka adana, wato ka je ka binne jinin a gefe. Da sahabin da ya yi kwana ya kalla ya gaba kowa ya haka ya haka, sai kurɓe jinin kawai. Eh, na ya ce manzo Allah, manzo Allah ya ce ka je ka adana, ya ce ai na kurɓe ta. Ka sha? Ce ai ban ce ka sha ba. Ya ce manzo Allah na sha. Ya ce wallahi har ya mutu bai ƙara rashin lafiya ba, ya ji jikin shi ram ram. Kai ku bar ni ɗan ƙara aya kaɗan.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Ku roƙi Ubangijinku gafara ko mutane masu tauye mudu da sikeli, in ji Annabi Sha'ibu.
إن ربي رحيم ودود.
Sa'an nan ku tuba zuwa gare shi, kuma Ubangiji rahimun, kuma wato mai nuna soyayya ne ga bawarsa, wato wadud, kuma wato mai nuna soyayya ne ga bawarsa.
قالوا يا شعيب.
Ya Sha'ibu.
ما نفقه كثيرا مما تقول.
Ga izgili, ma nafqahu kasiran, wato mu me kake faɗa ne ba ma, what do you call it, me kake, me za mu kira ne, me kake faɗa ne, me kake faɗa ne, iri izgili ɗin nan, kun gane?
وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Kai Shaibu, muna ganin ka, wa inna lanaraka fi da'ifan, muna ganin ka kai mai rauni ne, akwai rauni da tare da kai.
ولولا رهطك لرجمناك.
Ashe yana da dangi, dan dangi ne. Shi yasa a musulunci ana auren mata saboda yar dangi, ana auren ta saboda babanta ko akwai mulki, mulki ko na gargajiya ko kuma mulkin gwamnati, ana iya aurenta. Sa'an nan kuma ana iya auren mata saboda kyau, ana iya auren mata idan tana da cash, raw cash. Gayu su je su yi wub da ke, kuma motanki da kika saya musu, wallahi tallahi da shi ne zai je ya ɗauki budurwarsa a ciki ya ƙara aure, a sa miki ciwon zuciya, tunda rashin mutunci ne, ba kya sadaka, ba kya zakka. Da haka ku yi zakka. Ramadanan nan yayi, kina sayan iPhone miliyan kaza, miliyan kaza, to me za ki yi da wannan? Sai da iPhone ɗinki, tunda kina da hanyar samo iPhone na biyu, sai da iPhone ɗinki ki alheri, ki sadaka, ki kyauta, ki ba mu talakawa, ki ba mu tsoffi, ku taimaka, ku yi da ƙarfinku, ku yi da jikinku, ku yi da magananku, ku yi da shawaranku. In baki da ko sisi, ima mai gidanki soyayya. Kar ki zauna har mangariba wai baki masa kunu ba, baki masa kunu wannan, kunu wannan wanda za a samu a masallaci fi sabilillahi, kunu wannan akan kunu ki fada da mai gidanki. Ba za ki sai da atambanki ki so masa suga ba.
Ni akwai wata mata ma ya kamata mu bata kyauta, ta ce Bariya ta gaya mana, ta ce ita ta taba bama miji sadaki da kayan aure, ta haɗa ma mai gidanta kuma ya aure, suka zauna da matan lafiya.
Mijin ba lafiya, tana jinyar.
Eh?
Tana jinyar mijin ba lafiya.
Ta ce gashi tana jinyar mijin ba lafiya, in ji Allah ya bashi lafiya, Allah ƙara mishi lafiya. In aka samu irin kurkawa nan su ce cap, lallai in bashi kuɗin aure, in saya mishi akwati son sanai, ya zo ya zauna da ita kuma a gidan, ta aihu 'yan tagwaye ko 'yan uku, wallahi bata isa ba. Sai ka ɗauka za ta yi abun kirki ne, daga ƙarshe sai ta ce wai bata isa ba. To Allah ya isa. Mana in Allah ya isa, mana ya isa ya yi hakan. Ba daidai ba ne. Duniyan nan abun da za ki mutu ki bari, ke da kika aure shi ma kin bar mata suɗi. Lokacin ya fara collapse, sai ya ɗan hada da ɗan maganin gargajiya, ɗan maganin basir, ɗan maganin abun nan kaza kaza, maganin shawara, typhoid kaza kaza. Ke kina nan kin samu gau a leda, me za ki kishi kina bakin ciki? Ba daidai ba ne wannan. A kan ku maza, maza za ka ga namiji ya fita kafan shi da faso, matarsa babu faso a kafanta, don ya je nemo muku abinci. A kan ku mata, maza za ka ga sai wani ya yi shekara ɗaya ma bai yi ɗinki ba don ya kawo muku abinci ku ci. Wannan ba daidai ba ne. Amma duk abin da za ka yi ma mace, bata tashi sha mata kai bata ce ni zama a nan gidan ba abin da ya kare ni, ban da wahala, ba komai, ga wannan da fridge. Me zaki da fridge? Akwai wuta ne da yawa kullum ana samu? Na roki ma da fridge. Ko akuya ba za ki sayar ki bashi ki kawo masa ba. In ki kina da kirki, kafin Ramadana ya zagayo ki sayi kaza guda ɗaya. Kaza ba tsada, kazan gida. In kika sayi kazan gidan nan ga aihuwa, in suka aihu nan kina kiwo kina tarawa, in Ramadana yayi kowane rana ki yanka masa kaza ɗaya, ki ga albarkan da zaki. Ba ko sisi. Wata rana ki masa tsiren kaza, wata rana ki mashi pepper chicken, wata rana ki masa pepper soup, wata rana ki mishi ainihin wato a gasa shi, a gasa kazan, a sa mishi ga yaji mai kyau, yaji manda, yaji komai, ku zo ku ci. Kina dalin dalin ki irin na Nana Aisha, ki ce hi baby, I love you, let me, bari in baka. Kai nomo nomo ya ce wani lokaci yayi. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
أنت علينا بعزيز.
Ya ce wai kar a kwana a daji. Muna karatu da mun tsaya a maganar wuta sai a ce to a tsaya a wajen. Ya kamata mu ma matan Najeriya addu'a. Matan Najeriya, Allah ya muku albarka. Matan Afirka, Allah ya muku albarka. Matan Europe, Allah ya muku albarka. Mata masu tausaya mazajen su, Allah ya muku albarka. Mata masu tausayin mazan su, Allah ya musu albarka. Mata masu daɗaɗa ma mazajen su rai, Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku yi kyakkyawan ƙarshe mata. Allah ya sa ku gama da duniya mata. Allah ya sa ku kwanta a aljanna lafiya. Allah ya sa ku yi kwanciyar kabari lafiya. Allah ya sa mata ku yi wato ku yi tashin farfajiyar kiyama babu ruwanku wato da tafasar ranar tashin alkiyama. Mata, Allah ya muku albarka. Mata, Allah ya kauda fitina tattare da ku. Mata, Allah ya sa ku yi mutuwa mai sauƙi. Mata, Allah madaukakin sarki ya baku kalmar cikawa da kalmar shahada. Mata, Allah ya muku albarka. Mata, Allah ya sa muku ku yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Samari kuma Allah ya muku albarka. Mata, Allah ya muku albarka. Yan mata, Allah ya muku albarka. Samari matasa, Allah ya muku albarka. Zawarawa, Allah ya muku albarka. Dottabai, Allah ya muku albarka. Masu 'ya'ya, Allah ya baku iko ma 'ya'yanku tarbiyya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ɗaliban ilimi, Allah ya muku albarka. Masu hidima na social media, Allah ya muku albarka. Masu kula da nauyin addini, Allah ya muku albarka. Ko maza ko mata ko 'yan agaji ko nisa'u sunna, Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya kare mu daga fitinu. Mutanen Afirka, Allah ya zauna da ku lafiya. Fitintunun da ake ciki, ya Ubangiji Allah ya kare mutanen Afirka. Mutanen Europe, Allah kuma ya cire muku fitintunu. Mutanen America, musulman mu masu imani, Allah ya muku albarka. Mutanen da suke Europe kuma Allah ya muku albarka. Mutanen da suke Afirka kuma Allah ya muku albarka. Balle mutanen da suke Najeriya, Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Plateau lafiya, ya zauna da Bauchi lafiya, ya muta albarka, ya muku albarka, ya mana albarka. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Matan Adamu mai shafi koyaushe muna tare da ita wajen karatu, Allah ya ji kan mijinta ya gafarta mata. Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa. Allah ya ji kan Dr. Alhassan Sa'id. Allah ya ji kan Jafar Mahmud Adam. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa akiru da'wana.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.